Karatu tafsiri yayin da Allah rama ke jan baki. Akan Allah, bismillah. Salati 10 ga annabi.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والراحمون يرحمهم الرحمن. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Jiya mun wuce waɗanda suka shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf su biyu, da suka ga yana fassara mafarki suka ƙirƙiri mafarki suka gaya masa. Ɗaya yana cewa na ga ina matsan inabi, ɗaya kuma yana cewa na ga na ɗauko masa a kaina kuma tsuntsaye na ci. To kamin ya ba su fassara mafarkin shi ne yake kiransu zuwa ga imani. Ya ce zan ba ku fassaran wannan mafarki kamin a kawo muku abinci. To amma kamun ya ce masu haka sai yana cewa inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun. To cikon maganan kenan abin da yake gaya musu kaman wa'azi. Wattaba'tu millata abaiya, na bi addini iyayena Ibrahima da Ishaqa da Yaquba. Ma kana lana an nushrika billah, mai kamata gare mu muna annabawa ko 'ya'yan annabawa mu tara Allah da wani ba, min shay'in, kowane abu ne, li ismatina, don mu a ma'asumai ne ma, don shi annabi duk wanda Allah ya nana shi annabi ma'asumi ne, bai sabon Allah. Zalika tauhidu, wancanan ka kadaita Allah da ya mana, min fadlillahi alaina, yana daga cikin falalan Allah da ya akan mu, wa alan nasi, yayi wa mutane, walakin asaran nas, amma yawancin mutane, wa humul kuffar, la yashkuruna Allah, ba su gode wa Allah. Rashin godiyan Allah ya sa fa yushrikuna, suke shirka. Sannan saraha bi du'aihima ila al-iman, ya bayyanar ma ya kira su zuwa imani, ya ce ya sahibai sijin, ya ku mazauna kurkuku, a arbabun mutafarriquna khairun, alloli daban-daban wanda ba Allah ɗaya ba shi ya fi ku kama, ko amillahu, ko Allah wanda yake shi alwahidu, shi ne makaɗaici, alƙaharu, mai rinjaya. Habarun istifhamu taqririn. Ma ta'buduna min dunihi, ba ku bauta ma wani wanda ba Allah ba, illa asma'un, ai sunaye ne kawai kuke bauta mawa, sammaitumuwa, wanda kuka ambace ta, sammaitum biha asnaman, kuka kira ta gumaka, antum wa aba'ukum, da ku da iyayenku, kuma bautan da kuke yi, ma anzalallahu min sultani, Allah bai saukar da wani hujja ko dalili mai ibadati ma da bautansu ba. Innal hukumu, hukunci bai zamo ba, illa lillahi, sai ga Allah wahdahu, shi kadai. Amara, Allah ya yi horo, Allah ta abudu, kar ku bauta ma kowa, illa iyyahu, sai shi. Zalika dinul Qayyim, wancananka Tauhidin nan shine addini madaidaici. Walakin na aksaran nasi, amma yawancin mutane, wa humul kuffar, su ne kafirai, la ya'lamuna ma yasiruna ilaihi, ba su sanin a wanda za su zama zuwa gare shi na azaba, fa yushrikuna, su shirka. To ya gama wa'azi kenan, ya kira su zuwa ga Allah, sannan zai fassara masu mafalkinsu. Ya sahibi
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك. فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Ya ce ya sahibai sijini, ya ma'abota kurkuku, amma ahadukuma, ga fassarar mafalkinku. Ɗayanku ayi saƙi, wanda ya ce ya yi mafarki yana shayar da sarki ruwa. To abin da zai faru, fa ya zai fita daga kurkukun nan ba da salasin, bayan kwana 3, don za a wanke shi an tabbatar da laifi. Kuma fa yaski rabbahu, zai ci gaba da shayar da shugabansa khamran, giya, ala adati, bisa al'adansa. Mafarkin ɗaya kenan wanda ya mafarki yana shayar da ruwa. Wa amma al'akharu, amma ɗayan wanda ya ce ya ga yana ya ɗauko abinci a kansa, tsuntsaye na ce, to shi ma fa yukhraju, za a fitar da shi ba da salasin, bayan kwana 3. Amma abin da zai biyo ba shi, fa yuslahu, za a tsire shi ne a kashe shi, don ko shi ya sa guba. Fata kulu ɗayar, tsuntsaye su dinga ci marasi da kansa. Wannan haza tawilu ruya kuma, wannan shine fassarar mafarkinku ya kuma. Waƙala, bayan ya fassara mai suka ce kai mu fa ma ra'ayina shay'an, ba mu ga komai ba, mun dai kirkira ne muka faɗa maka. Kala ce ko ku gani ko kar ku gani, ko yi al'amari, al'amari ya gudana, an riga hukunta. Allazi fi tastaftiya, wa kuke neman fatawa, sa'altum ma kuka tambaya an gabaninsa. Wannan fassara da na gaya muku haka yake, sadaktuma au kazabtuma, ko ku yi gaskiya ko ku yi ƙarya, an gama. Nan take ma don tabbatarwa, wa qala lil ladhi dhanna annahu na ji, sai ya faɗa ma wanda iya ƙinin cewa zai fita, shi wanda yake shayar da ruwan ne, ya ce annahu najin minhu ma, daga cikin su, wa huwa saqi, ya ce uzkurni inda rabbika, idan ka fita ka ambace ni wajen shugaban ka sayyiduka. Wa qul, ka ce masa inna fi sijni ghulaman mahbusan zulman, a cikin kurkuku akwai wani yaro wanda aka tsare shi da zalunci. Fansahu shaytanu, sai shaydan ya manta ma shi mai shayar wannan, ko da ya fita kawai aka mai da shi wajen aikinsa sai ya manta. Zikiran Yusuf, bai ambaci Yusuf inda rabbihi, wajen ubangijin ba, wato wajen sarkin ba. Falabisa, sai annabi Yusuf ya zauna fi sinni, a cikin kurkuku, bil asini na yan shekaru, kila saban wakila isnata ashira, an ce 7 ko shekara 12. Shi bil'u da larabci bai da suna mu'ayyani, kamar dai ka ce 10 da yan kai, to yan kan nan yana yiwa biyu, yana yiwa uku, yana yiwa, to shi bil'u kenan, ba a ce da shi salasun ko arba'un ko hamsatun ba. To malam suka ce daga dai 7 zuwa 9 shine bil'u din. To sai ya zauna. To anan Allah subhanahu wataala, kamar yaya annabi Yusuf zai kai ƙara wajen wani ga Allah da ya shigar da shi a wurin? To sai Allah ce to sai a manta kai ta zama a kurkuku din. To kuma akwai hikimar wannan da aka zauna da shi a kurkuku, kuma duk ya musulunta da su mutanen kurkuku din. Wa qala
قال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
To lokacin ne bayan ya zauna a wannan shekaru, an ce kamin na mala'ika Jibrilu ya bayyana masa, ya ce kai Yusufu ne ɗan Yaƙubu ɗan Ishaqa ɗan Ibrahim, kakanka Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta, mu mala'iku mun zo mu nemi mu taimaka masa. Ya ce in dai ruwa wurin mu ne babu. Muka ce roƙi Allah ya tsira da shi. Ya ce ai Allah ma ya sani, kakanka Ishaqa an yanka shi aka fanshe shi, ko Ismaila an yanka shi an fanshe shi da rago, bai ce yi ba. Yaƙubu abin da ya sauka da shi ya sauka, bai nemi taimako da kowa ba sai Allah. Amma kai Yusuf kana cewa uzkurni inda rabbika, kana dan Yaƙubu, saboda haka kai ta zama kurkuku. To zaman da yake nan mai shayarwa an manta ya ci gaba. To nan da Allah ya kawo fitansa, wa qala maliku, sarkin nan na Misra mai suna Rayyanu ibn al-Walid ya ce inni ara fil fi sab'a baqatin, jama'a na yi wani mafarki fa mai ban tsoro, na ga wasu shanaye guda bakwai simanin masu ƙiba, ya kunna sab'un ijabun, sai kuma ga wasu shanaye ramammu amma da suka dodu suka shinye masu ƙiban nan, min albakari daga shanu, jam'u ajafa. Wannan abin da na gani kenan. Wa saba sun mulatin, na ga zanganniya guda bakwai kudurin kore kore, wato kamar yadda zanganniyan gona ya kyau kenan na gansu. Wa ukharu, sai na ga wasu sumbulan kuma busassu, kadilta wada alai, sun hau kan koren nan gaba ɗaya, wa alad alaiha, ta ɗaukaka kai. To wannan mafarkin ya bani tsoro. Ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'an Misra masana mafarki, aftuni fi ru'yaya, ku bani fatawa, ku fassara mini mafarki na, bayyinu li ta'biraha in kuntum masu sani la ru'ya ga mafarki. Kalu, suka ce kai, wannan mafarkin alghasu a haramin, gaure gauren mafarki ne kawai, cuɗanya ne kawai, wani abu ne aka gaggauraya maka. To daga nan sai mai shayar wannan sai ya tuna. A suka ce wa ma na hannu bi tawilil ahlami wa alimin, ma mu da sani a mafarki, ya fassara mafarki.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أن أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Wa qala allazina ja, wannan da ya tsira minhuma daga cikin samarin nan guda biyu, shine mai shayarwa, min alfatayaini wa huwa saqi, wadda kara, sai tunani ya zo masa, fihi ilgamu ta'i fil asli, wata da kara ne aka ce wadda kara, wa idgamuha fi zali ay tazakkara, sai ya tuna ba da ummatin, bayan wani lokaci sai tuna halai, sai ga mai fassara mafarki wanda ya mana fassara muna kurkuku, sai zo shi ana unabbi'ukum bi tawilihi, ni zan ba ku fassarar mafarkin, fa arsiluni, ku aike ni. Za ka je ka kawo wanda zai fassara, ce zan je. Fa arsalu, suka ce je ka aike ka. Fa ta Yusuf, ya zo ya samu Annabi Yusuf a kurkuku. Fa qala, ya ce ya Yusuf ayyuha siddiq, ya Yusuf mai yawan gaskiya, aftina, ka ba mu fatawa, ba mu fassara, fi sab'i baqaratin, a cikin mafarkin da aka yi shanaye guda bakwai, simanin masu kiba, ya kula hunna sab'un ijafun, wasu shanayen kuma kwanjamammu busassu suka cinye su, wa sabi sumbulatin, da wani zanganniyan hatsi bakwai, khudurin kore masu nima, wa ukhari ya basatin, sai ga wasu kuma busassu guda bakwai. Muna son ka ba mu fassarar nan, la'alli arju ila nasi, wataƙila zan koma wajen mutane, ayil maliki, sarki da ashabbansa, la'allahum ya'lamun, ko sasan fassaransa.
Qala sai ana qala
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Qala sai ce ga fassara. Tazra'una ay izra'u sab'a sinina, ku shuka a shekara 7 da aban mai abibiye, kar ku yanke shuka za ku yi ba kama hannun yaro. Wa huwa wa hiya fi tawil sab'i siman, wannan shine fassaran shanaye bakwai masu kiba. Za a yi shuka nan shekara 7, kowane lokaci ruwa zai kai, za a samu abinci cikakke, shine shanayen nan. To abin da za ku yi, za ku noma abin da ya fi ƙarfin cinku. To fa ma hasattun, abin da kuka girbe, fazaruhu fi sumbuli, ku bar shi a cikin zangarniyansa don kar ya ɓaci. Dan kana son shukan ka tsutsa ba zai shiga ba, in masara ne kar ka sussuke, ka bar ta ƙodago. Idan dawa ne kar ka sussuke shi. Ce duk abin da za ku ci dai ku sussuke, sauran ku tara su a zangarniyan, kar ku ɓata. Illa qalilin, sai dai kaɗan, min mata kuluna, daga abin da za ku ci, fadrusuhu, to sai ku sussuke sauran ku ta tarawa. Summa yati min ba'di zalika sab'un shidanun, za a samu wasu shekaru 7 kuma bayan masu ƙoshin, za a samu shekaru 7 mujirwatin, duk fari za a yi, sa'abun masu wuya. Wahiya, wannan ita ce fassarar sab'i jafin, kwanjamammun shanu guda 7 ɗin nan. Ya kullatu, a wannan shekarun 7 za ku cinye ma qaddamtum lahunna, abinda kuka gabatar wanda kuka ajiye wa ku sussuken nan ba, min alhabbil mazru'i fi sinin, a cikin ƙwayoyin da aka shuka a cikin shekarun ƙoshi, ai ta kuluna ko za ku ci shi fihin a cikin su, illa qalilan, sai kaɗan, mimma tusinuna, daga abin da kuke ajiyewa. Wannan fassaran kibataccen shaniya kenan da kwanjamammiya. Summa yati ba da zalika, sannan bayan wancanin ka shekarun masu fari, amun, za a samu shekara yughasun nasu, za a yi mutane ruwa, wa fiya cikinsa ya asiruna, za su dinga tatsan inabi suna sha a ciki. Na wagani da wani salihizmi saboda koshinsa.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسألوه ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Wa qala al-maliku lamma ja'ahu rasul, sarki Rayyanu ya ce lokacin da ɗan saƙo ya dawo ya gaya masa, wa akhbarahu bitawiliha, ya ba shi labarin fassarar wannan mafarki, sai ya ce ai ba abin da ya kamata, ituni bihi, ku zo mini da wannan fassara, allazi abbaraha, wanda ya fassara. Falamma ja'ahu rasul, yayin da manzon sarki ya zo mai Yusuf, wa dalabahu lil khuruj, ya nemi cewa ya fito, sarki na kira. Qala, sai ce qasidan izhara bara'atihi, sai ce kai, abin da ya shigo da ni kurkukun nan fa tuhuma ta ake da ni da matan sarki, to yanzu in na fita za a dinga aibata ni. To ni fa ka koma, irji ila rabbika, je ka wajen sarkin ka, fasalo, ka roƙe shi, an yas'ala, ya tambaya, ma balun niswati, me ya halin matan nan da suka yayyanke hannunsu, ni ke da laifi ko su ke da laifi? Allah ce waɗannan qatta'na aydiyahunna, da suka yanke hannayensu, Inna rabbi, haƙiƙa shugabana, shi kan mai gidana, alimun bi kaidihinna, ya san kaidin su, amma yadda ya watsu a gari ina so kowa ya san cewa ni kubutacce ne. Faraja, sai manzo ya koma wajen sarki, fa akhbar malika, ya ba sarki labari, ya ce ba zai fito ba sai an tara mata an tambaye su tukunna, shin Yusuf ya neme su ko su suka nemi Yusuf? Qala, sai sarki ya tara su ya ce ma khadbu izrawattunna Yusuf, yayin da kuka nemi Yusuf, an nafsi, ya ka kansa, hal wajadtunna minhu mailan, kun samu ya dan karkata ko yaya zuwa gare ku? Kullum suka ce hasha lillahi, hasha lillahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, wallahi ma alimna alayhi min su, ba mu san wani muni gare shi ba, wallahi mutumin kirki ne. To ita ogan shugaban tafiya, qalat imratul aziz, sai ta ce to ni yanzu zan faɗi gaskiya, ba ni na tara ba, da ni aka yi, ni na tara matan, na ce don mu yi laifi tare. To al'ana khasasal haqu, yanzu kan gaskiya ya bayyana, bari in gaya ma kowa, ana rawatuhu an nafsi, ba ruwan Yusuf, ni na neme shi, an nafsi, ka kansa, wa innahu, shi innan Yusuf, la min as-sadiqina, wallahi yana cikin masu gaskiya a inda ya ce hiya rawadatni an nafsi. Fa akhbara, aka ba Yusuf da labari da wancaninka. Kala ce zalika ai talabul bara'ati, neman kubutan nan da na yi, li alimar azizu, dan kada shi wanda ya riƙe ni dan ya kyautata mini, dan ya sani anni lam akhunhu, ban ha'ince shi ba. Ga dai sun yi kirari da kansu, sun ce ba ni da laifi, bil gaibi, da baya nan, wa anna Allah, Allah la yahdi, bai shiryar da kaidin kha'inin, masu ha'inci. To ana ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kai karimu ibnu karim, Yusuf dan Yaqub dan Ishaq dan Ibrahim, ya ce da ni ne na zauna a kurkuku nan aka ce sarki na kira na, ina ruwa na da wani a aje abin nan fitowa zan yi. Annabi yake faɗa da kansa ba, ya ce Allah ji kan Yusuf mai haƙuri, ni da ni ne ai ba zan zauna ba. Amma malam suka ce a tawali'u ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Sannan ya ce wa ma ubarri'u nafsi, ni ba na kuɓutar da kaina, min zalali, daga zamewa, inna nafsa, domin ita rai, la'ammaratu, mai yawan horo ne, bisu da mummuna aiki, kasiratul amri bisu, illa ma mai ma'anan man, sai wanda rahima rabbi, Ubangiji na ya masa rahama, fa asamahu, ya kiyaye shi. Inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, gafurun, mai gafara ne, rahimu, mai rahama. Don shi nafsu ya kasu kashi kashi, akwai nafsun lawwama, akwai nafsun mulhama, akwai nafsun fajira. To amma nan ya ce inna nafsa la'ammaratun bisu, wannan rai abin da ake so ka rinjaye ranka. Rai baya son kaskanci, shi yasa yake sa mutum dukkan inda zai zama halaka. In baka rinjaye ba to ba za ka zauna lafiya ba. Khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahalaka nusa. Idan rai yana ce maka kai kaza, ka rasa kuɗi, rai ce kai haka za ka zauna, saci na wannan, saci na wannan, saci na. To in baka rinjaye ta ba, garin neman jin daɗi sai ya jawo wahala. Ko rai yana ce yanzu za ka bar jin daɗi da baka sha'awa, in ka bi ta baka ce Allah ya hana ba, sai ta ja maka wahalar lahira. To shi ce inna nafsa la'ammaratun bisu. Qala al-maliku tumini bihi, sarki ya ce ku zo mini da shi, astakhlisu, zan sanya shi khalisan li nafsi, wanda ya wannan mafarki kan ya zama na kusa. La ajaluhu khalisan li duna sharikin. Fa ja'ahu rasul, manzon sarki ya zo ma Annabi Yusuf, qala, ya ce ajibil malika, ka amsa kiran sarki. Fa qama, ya tashi, wa wadda ahla sini, yayi wan kwana da mutanen kurkuku, suna ta kuka alkhairi zai tafi. Wada lahu, yayi masu addu'a. Sun maktasala, yayi wanka, wala bisa siyaban hisanan, ya sa tufafi masu kyau. Wa dakhala alaihi, ya shiga Wajen sarkin. Falamma kallamahu, yayin da ya magana da shi, qala lahu, ya ce masa, innaka al-yawma, yau kai Yusuf, ladaina, a wajenmu, makinun, kana da matsayi babba, aminu, amintacce. An ce da ya shiga, Annabi Yusuf alaihi salamu ya iya kalma halce halce wajen 70. Ya yi magana da shi da Larabci. Sarki ce, wannan halcen fa? Sai ce, halcen amina Ismail kenan. Ya yi magana da shi da Abrananci, ce, wannan fa? Ya ce, a halcen iyayena kenan. Shi kanshi sarkin yana magana da halce 70, amma bai san abin da yake wannan ba. To shine falamma kallama, ya ga dai fasaha da hikima irin nan na annabta. Wa amanatin ala amrina, to mun baka amana akan amarin, tun da kai ka fassara wannan mafarkin, fama za ta ra, sai ka ba da shawara, an naf'ala, me za mu yi? Kala, sai ta ijma'i ta'ama, kai ta tara abinci, wa zara'a, ka shuka, zar'an kasiran, shuka fiye da yadda kuke buƙata da yawa, fi hazi sinina, a wannan shekaru, al-mukhzibatu, wanda za a samu koshi. Wadda khairar da'ama, ka ajiye abinci, fi sumbulihi, a zanganiyansa. Summa yati ilayka al-khalqu, sannan ƙarshe abin da zai faru, kasanka dai ba za su yi yunwa ba, abincin ma zai fi ƙarfinku, duk ƙasashe za a zo a yi awo a wajenka. Liyamtaro minka. Maƙala, zai ce, kai, wannan aiki, malli bi hadha, wa zai iya wannan aiki? Kala Yusuf, Yusuf ya ce, ij'alni ala khaza'ilil ardi, in dai ba za ku iya ba, ku sanya ni, ni ne shugaban taskokin Misra. Inni hafizun, ni makiyaye ne, na kiyaye, na san lissafi. Alimun, masani, zu hifzin wa ilmin, ga kiyayewa ga ilimi, bi amriha, da al'amarinta. Wakila an ce katibun hasibun, marubutu ne, masanin hisabi ne. To shi sa ake ce cancanta, ij'alni khaza'inul ardi inni hafizun alimun, na cancanta asani yawa.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Na'am, inni hafizun alim. Wa kadhalika, hakanan, kayin amina, kamar ni'imantar mu alaihi akan sabil khalasi. Na farko ni'iman Allah, yau dai gashi ya kuɓuta, ya fito daga kurkuku bai da laifi. Makkanna li Yusuf, maka ba Annabi Yusuf dama a arli Misra, ya tabawwa'u minha haythu yasha'u, ya zauna duk inda yake so bayan da ƙunci. Mutumin da yake cikin gida ana tsare da shi, ya koma kurkuku ana tsare da shi. Yau gashi Allah ya ce makanna lahu fil ardi, shine mai rubutun sarki, shine mai kiya, duk inda ya ga dama ya zauna. Ba dan liki, bayan kuncin da ya gamu da shi, wal habsu, da tsarewa. Wa fil qissati, a qissa, annal malika, sarkin, tawwajahu, yayi masa kambi irin na sarauta, wa ta ya sa masa stamp, wala wallahu makanal azizi. Shi wannan mai gidan da ya saye shi sai ya cire shi, ya ce kai ne ma matsayin mai gida. Wa ayalahu, ya tobe shi. Ya ce aka ce ya yi masa yaƙun zinari da yaƙutu, tsawon kujeran ma zira'i 30, faɗin su zira'i 10, ya sanya shimfiɗa 30, akushi akushi da ya ajiye mashi na abinci 100, aka rubuta duk irin kayan ado da shi. Kawai sarki ya koma hadimi, ya ce to kai ne. Shi can wancan wanda yake wazirin ya cire shi gaba ɗaya. Wa mata, shi wazirin nan da ya sayo Annabi Yusuf, bayan an cire shi sai ya mutu. Ba'du, bayan nan, fazawwajahu imra'atahu, ita dai Zaliha nan dai sai ya aura masa ita. Fa wajadaha, ya same ta, azra, a budurwa ne ma bata san namiji ba. Wa waladan lahu waladaini, ta haifa masa yaya biyu. Wa aqama al-adla, Annabi Yusuf ya tsaye da adalci a Misra. Wa danan lahu riqab, duk mutanen Misra, duk wayan Misra suka bibiya gare shi. Allah ya ce haka nan yadda muka yi ɗin nan, nusibu bi rahmatina man nasha, muke gadar da Rahman mu ga wanda muka so. Wala nuli uba mu tozarta ajral musinin, ladan masu kyautatawa. Amma duk abin da Yusuf ya samu nan, Na duniya ne. Wala ajrul akhirati khairun, ladan lahira yafi min ajrul duniya, daga ladan duniya. Lillazina amanu, ga wanda suka ba da gaskiya, wa kanu yattaqun, suka kasance suna tsoron Allah. Yusuf yana ta tara abinci, yana ta tara abinci shekara 7 ɗin nan, yana ta lissafi. Wa dakhalat sunul qahdi, ana nan bayan an gama shekarun ƙoshi sai shekarun fari ya shigo. Wa asaba allu Kan'ana wa Sham, fari ya samu ƙasan Kan'an da Sham, inda can iyayensa suke. Lokacin da yake can ɗin aka kamo shi, aka zo aka san da to fari ya gama ko ina haccan wurin. Sai labari ya watsu cewa ai ana samun awo mai kyau a wajen sarkin Misra. To anan har maganin ya kai wajen yan uwansa cewa tun da dai fari ya same mu, mun ji labarin kuma a Misra akwai wani sarki yana ba da awo mai kyau, kuma duk yana girmama baƙi, to mu je mu yi awo. A shi za su je wajen ɗan uwa ne. Waja ikhwatu Yusuf, yan uwan Yusuf nan su 11, a hada ashara kaban nan su 10 suka zo, domin su 12 ne. Lokacin da shi Annabi Yaqubu ya rasa Yusuf, to yana da ƙani Binyamin, sai ya ɗauki ɗan son Yusuf sai ya ɗora akan Binyamin. Idan ya rasa Yusuf sai ya riƙe Binyamin. To waɗannan 'ya'yan su 10 nan da suka ji labarin cewa ana samun awo a Masar da wani sarki mai kaza, suka ce to muna neman izini mu je mu yi awo. Shine ce waje a akhwatu Yusuf, yan uwan Yusuf nan, ma'ana su 10 kenan, illa Bilyamin, sai Bilyamin kadai. Ya ce a ban yadda ku tafi da shi ba, tun da kuka je kuka batan min da Yusuf, to wannan kuma ina ganin shi, ku dai je ku 10. Liyamtaru, don su yi awo, lima balagahum, saboda labari ya iske su, anna aziza Misra, sarkin Misra, yau da'ama, yana ba da abinci bisa manihi da kuɗinsa. Suka kama hanya suka je, fa dakhalu alaihi, suka shiga wajensa. Don ka shiga wajen sarki, in ka san shi da an kama shi an jefa shi ba hula a kansa ba rawani, yau ga shi nan da kayan ado, ga fadawa, ga ya za su yi su gane shi? To amma in ya san ka shi, to shi fa dakhalu alaihi farafum, sai ya gane su, a waɗannan yan uwa ne, annahu ikhwatuhu, yan uwansa ne. Wa hum lahu munkiruna, ba san shi ba, la ya'rifunahu li bu'di ahadihim, saboda nisan rabuwansu da shi. Wa zanni malaka da zaton sama ba ai yanzu ya daɗe da halaka, shekara 30 ba mu gan shi ba. Fa kallamuhu, suka yi masa magana da Abraniyanci, don Annabi Ibrahim ba Larabci yake ba, luggan Abraniyanci yake. Suka zo magana da za su yi masa, maimakon su yi masa Larabci sai suka yi masa Abraniyanci, shi kuma yana ji don ya ɓadda kama. Faƙala, sai ya ce mutane ne ma kada makon biladi, me ya kawo ku gari na kuna wani yare wanda ban sani ba? Ƙalu, suka ce sarki, lil mairati, mun zo awo ne. Faƙala, ya ce la'allakum uyunun, kai ni ban yarda da ku ba, yan leƙen asiri ne, uyunun, yan leƙen asiri ne. Kalu, suka ce ma'azallah, Allah ya ƙyale mu, Allah ya kiyashe mu, mu ba yan leƙen ne ba ne. Kala, sai ce min aina antum, daga ina kuka zo? Faƙalu, suka ce min biladi Kan'ana, daga garin Kan'an. Suka ci gaba da yi wa abuna, baban mu sunan shi Yaqub, kuma nabiyullahi, annabin Allah ne. Kala, sai shi ya ce masa wala wa wala ku kenan a wajen baban ku, ko kuna da saura in ba ku ba? Qalu na'am, muna da saura, kunna 12, mu 12 ne. Fa zahaba asgaruna, ƙaramin mu ya tafi halaka, ya halaka, wai Yusufin kenan. Halaka ya halaka fil bariyati, a cikin daji. Abin da ya faru, kana ahabbana ilaihi, ya fi son mu fiye da shi. Wa baqi ya shaqiqu, dan uwansa shaqiqi yana can, fa ta basahu, ya tsare shi ne ta salla bihi, dan ya zara bakin cikin rabuwa da dan uwansa. Fa amara, sai ce to shikenan, zan jarraba an gane gaskiya ne, aje a ba su masauki, wa ikramihim, da girmama su. Falamma jahaza
فلما جهزهم بجهازهم قال أتوني بأهل لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين؟ فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
An ce lokacin da aka yi su masauki sai mamaki ya kama su, sai suka ga hoto an yi Kamar na Annabi Yusufu lokacin da aka kamo shi ana dukan shi za a jefa shi a rijiya. An zazzana a wurin, a wani irin hoto ne haka? Sai gashi lokacin da aka fitar da shi rijiya ana fitar da shi duk a masaukin. Amma hankalinsu bai gane ba, a wanda muka saukar da shi bawa shi zai samu sarauta irin wannan, duk ba su gane ba. To shikenan sai ya ce to abin da za a yi dai, falamma jahazahum bi jahazihim, yayin da ya shirya masu bi jahazihim shirin su, wa falahum kailahu, ya ce duk abin da suka zo nema a ba su, aka auna masu abinci. Ya ce to zan sallame ku, amma sharaɗi ina so in san gaskiyan ku. Yi tuni bi akhin lakum, ba kun ce kuna da dan uwa ba? Na ji ku 10 na gan ku, baban ku yana can, ban ce ku zo da shi ba, amma abin da zai gaskata ku, ba kuna da dan uwa ba? To in kuna son ku ƙara zuwa awo, ku zo mini da dan uwan nan. Idan ba ku zo da dan uwan ba kuwa, za mu haɗu da ku. Bilyaminu kenan, li a'lama, don in san sidqakum, gaskiyan ku, fi ma qultum, abin da kuka faɗa. Ala tarawna, ba ku ga abin da na yi muku ba? Anni ufil kayla, ni ina cika mudu, bana tauyewa. Utimmuhu min ghairi ba'sin wa ana khairul munzilin. In kun zo kar ku sauko wajen kowa, kuma ni ne mafificin wanda zai ba ku masauki. Fa in lam tatuni bihi, amma in kuka sake zuwa ba ku zo mini da kanin kunnan da kuka bar shi a gida ba, to maganan awo babu. Fala kaila lakum indi, ba ku da awo mairatan, wala ta kar ma ku zo kusa da ni. Na yon aw adabun ala malin, fala kaila ay tuhramu, za a hana muku, wala tuqrabu. Qalu, suka ce to abun da wuya, baban mu fa, to sanurawi da anhu abahu, za mu yi ƙoƙari mu nema ko baba zai ba mu. Sanar ta hidu bi dalabihi minhu wa inna la fa'iluna, abun da ka roƙa ne za mu yi, amma kuma samun dai to.
وقال لفتيانه اجعلوا بداءتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما
Ga samarinsa masu shirya kayan awo kenan. Ay fi qira'atin li fityanihi gilmanihi, yayi abin da dole za su dawo, su annabawa ne ba su cin haram. Sai ce ij'alu bila'atihim, ku sanya kuɗaɗen da suka kawo sayayya ɗin nan, saman almaira, kuɗin da suka zo awon da shi, wa kana darahim, dirhamomi ne, ku sanya ku mayar masu fi rahalihim, ku cika masu da hatsi, amma duk kuɗin da suka kawo kusa kuma a cikin buhu. Aw yatim la'allahum, ko su ya'rifuna, in sun koma gida suka ga kuɗin da suka zo awon an ba su awo, ga kuɗin kuma an dawo da shi, ba a kuma ce an ba su kyauta ba, za su gane. Idan kalabu, in sun koma ila ahlihim faragu, suka karar da au'iyatim, in sun gama ɗiban hatsin za su ga kayansu. La'allahum ku yarji'una, su komo ilaina, zuwa gare mu. Dalili li annahum, domin su la yastahilluna imsakaha, ba za su halatta cewa su riƙe ba, tunda dai ba an buɗe baki an ce an ba su ba, za su ce an yi mantuwa ne. To dalilin haka zai sa su dawo. Falamma raja'u, da suka koma ila abihi, zuwa babansu Yaqub, qalu, suka ce ya abana, ya baba, mun je mun samu awo, amma nan gaba ba ba awo. Muni aminna alkailu, an hana mu awo, in lam nursil an lam tursil akhana ilaihi, in baka saki dan uwan mu mun je gare shi ba. Lokacin ba su buɗe buhun ba kenan. Fa arsil ma'ana akhana, idan za mu koma nan gaba ka yadda ka saki dan uwanmu mu je tare da shi. Kaga in mun je ma da mutum 10 ne, za a samu buhu 12. Min nuni wal ya'i wa inna lahu, yanzu kan baba za mu yi maka alkawari, wallahi za mu kare shi, irin na da ba zai faru ba.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بداءتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أهانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Ƙala, sai annabi Yaqubu ya ce masa hal amantukum alaihi, shin ba zan amince akan ku ba illa kama amintukum ala akhihi, sai dai irin amincin da na yi muku akan ɗan uwansa Yusuf min qablu can gaba, wa qad fa'altum bihi ma fa'altum, na amince da ku kun yi abin da kuka yi. To da shi din da wannan don na Allah ne, fallahu khairu hafizan, Allah shine mafifici mai kiwo. Wa fi qira'atin hafizan tamyizun ka qawlihi lillahi darruhu farisan wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi rahaman masu rahama. Farju ina kaunan an yamunna Allah ya mani baiwa bi hifzihi da kare shi. To lokacin ne suka buɗe buhu, falamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe kayan su, wajidu bida'atahum, suka samu wato kuɗin su, ruddat ilayhi, an maida musu. Qalu, so kuma ya abana, baba, ma nabi, a me muke nema da wannan karamci na wannan sarki? Ai ayyu shay'in da lubu min ikrami nake kai wannan karamci nashi yafi girma min haza. Wa quri'a bil fawqaniyati ma tabgi hidaban li Yaquba, wa kanu zakaru lahu ikramahu, sun ambata mashi irin girmama wanda ya masu, kowanne ya bashi daki su bibbiyu da shimfiɗa, ya kawo masu abinci dukkansu. Bayan wannan girmamawa ne kuma gashi sun dawo sun ga kuɗinsu an maida masu. To wani irin girmamawa ne ya yi mana haka? Wannan girmamawa ya kai inda ya kai. Hadhihi bila'atuna, sannan ga kayan muruddat ilaina, an maida mana. Wa namiru na wa namiru mai awo ahalana, iyalinmu, na tibiyar maira, mu zo da awo mu gare su hiyar ɗa. Idan ka yadda baba, wa nahfazu akhana, za mu kare dan uwanmu, wa nazzadu kai da ba'irin, mu karo awon taguwa ɗaya, wato raƙumi ɗaya zai karu, maimakon shi 10 mu samu 11 nan uwanmu. Zalika kai zuwa yasiru, sannan kuma wallahi sarkin yana da sauƙi, ai awon ma yana da sauƙi, sahalun alal maliki, mun je mu 11 ba zai ce ba zai ba ɗayan ba saboda baiwansa. Kala.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما أتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Ƙala, sai Yaqubu ya ce ma 'ya'yansa lan ursilahu ma'akum, ba zan sake shi tare da ku ba hatta tutuni mausikan, sai kun bani alƙawari, kun yi alƙawari mai ƙarfi tsakanina da ku, min Allah, daga Allah, bi an tarifu, ku rantse, la tatunna ni bihi, za ku zo mini da shi, illa an yuhada bikum, sai dai in wani abu ya kewaye ku, wato in an gama ku zo da shi, bi an ta mutu, sai kun mutu, wa tughlabu ala jayaku fala tudiqul ityana, to ya zama ba ku da iya, ba za ku iya kawo shi ba. Fa jabuhu, ya am suka amsa masa ila zalika, baba wallahi za mu yi. Falamma atahu musu qawlu, yayin da suka bashi alƙawari bi zalika da wancaninka, qala, sai annabi Yaqub ya ce Allahu ala ma naqulu wakila, Allah shine mai shaida akan abin da muke faɗa da mu da ku. Wa arsalahu ma'ahum, ya ce to Bilyaminu tashi ka be su. Amma da za su ji garin ya ce ya baniya, bari maku gargaɗi ko in maku wasici, la tadkhulu min babin wahidin, saboda idon mutane ba kyau. Su 12 ne dukkan su kyawawa zangan zangan, kowa ya gansu. Ya ce to kar ku shiga Masar ba wuri ɗaya, a ce 'ya'yan mutum ɗaya ne wannan, wannan ce 'ya'yan mutum, to wani bakin shi ba kyau. La tadkhulu min babin wahidatin wadkhulu, ku shiga min abwabin mutafarriqatin, ƙofa daban-daban, li alla tusibakum al-ayn, kada kambun baka ya kama ku. Kambun baka wani abu ne mai kaman maita, manzo Allah ya ce akwai shi ba babu ba. Saboda haka kar ku shiga gaba ɗaya.
Wuri ɗaya ku shiga daban-daban ne. Na la ta wa ma wani an kuma min Allah shay'in, ko da na faɗa maku haka ba zan iya tunkuɗe muku wani abu daga Allah ba, min shay'in qaddarahu alaikum, wa inna ma zalika, na faɗi haka ne shafaqatan dun.
أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء، ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Walamma dakhalu, yayin da suka shiga, min haisu amarahum abuhum, tam inda babansu ya hore su, mutafarriqina, daban-daban din. Allah ya ce ma kana yughni anhum min Allah shay'un, wannan shiga da suka yi ba zai wadatar da su wani abu daga Allah wanda ya nufa ba, illa lakin hajatan, buƙata ne, fi nafsi Yaqub, a zuciyar Yaqub, qalaha, ya biya ta. Wa hiya, ita ce iradatu daf'il ayni, nufin tunkuɗe kambun baka, shafaqatan, don tausayi. Wa inna haqiqa shi annabi Yaqubu la zu ilmi, ma abokin sani ne, lima allamnahu, li ta'limina, saboda sanar da mu iyahu shi. Walakin asaran nasi, amma yawancin mutane su ne kafirai, la ya'lamuna, basan ilham Allah da yafina. To lokacin da suka je suka ce sarki ga mu mun zo mu 11, sai ya ce to abin da za a yi, kowanne yana da dan uwa, wa da kani, wa da kani ne. Sai ya ce a kawo musu shimfiɗa, kowanne mutum biyu. Aka kawo shimfiɗa, kowa mutum biyu. Sai shi Binyamin ya zauna shi kaɗai, sai ya fashe da kuka. Ya ce kai, me yasa kake kuka? Ya ce to kowa yana da ɗan uwa, ni ba shi ɗan uwa, kowa ya tafi ya banni da sauransu. Ya ce to ba ka yadda mu kwana tare ba, zama ɗan uwanka? Ya ce to zo kwana tare. Ana nan aka rola abinci, kowane kwano sai aje mutum biyu, mutum biyu. Wani aje mutum biyu, sai shi ya zama shi kadai, sai fashe da kuka, ce yau da ɗan uwana Yusuf na nan, ai da mun zauna tare. Kowanne lokaci zai ko ya ce a shi wannan me yasa ke kuka? Su ce a ai dan uwan shi ne ya tafi ya halaka tuntuni, ba a san inda yake ba. To daga ƙarshe sai ce to yanzu gashi dare yayi, kowa zai je ya kwanta da dan uwansa, shi wannan ina kuka, to ko kun yadda ku kwana da shi in kwana da shi? Ce mun yadda. To shikenan sai suka shiga ɗaki, ya kwanta da annabi su yana ta shakan ƙanshin babansu. Sai yana fara tambayansa, yana ce ina labarin babanku Yaƙubu? Ya ce kaza da kaza. Kai ka yi aure? Ce na haihu har ƴaƴa biyu. Ya ce ina labarin ɗan uwanka? Ya ce sunan shi Yusufu. Me ka sa ma sunan ka? Ce ƴaƴa uku nan da na sa, ɗaya na sa mashi sunansa Yusufu, ɗaya na sa mashi sunan shi Damu, ɗaya na sa sunan shi Zi'ibu. Me yasa ka sa haka? Ya ce to baƙin cikin rabuwa na da Yusuf shi yasa na sa ma ɗana na farko Yusuf, na biyu kuma Adamu, jinin da aka kawo babanmu a riga na sa, na ukun kuma na ce Zi'ibu, kuran da take Yusuf. Sai sai ya ce ah, yana ta da ya ce ah, yaya al'amarinka ne? Na faɗa faɗa. Ya ce to bawan Allah, tun da kowa yana da ɗan uwa, kai baka da ɗan uwa, ka yadda ya zama ɗan uwanka mana, ka yadda ya zama ɗan uwanka. Sai ya fashe da kuka, ya ce wa zai ki ɗan uwa irin ka, amma kai sai dai Yaƙubu bai haife ka ba, Rahilu ba ta haife ka ba, amma ɗan uwa irin ka ai kowa yana so, sai dai amma dai Yaƙubu ba babanka ba ne. Sai ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya kuka, ya ce to ka kwantar da hankalinka, ni ne Yusuf. Ya ce kai ne Yusuf? Ya ce wallahi ba zan koma ba. A'a ka koma, ka san bakin cikin da babu mai ce ina ai na ga wuri, ba zan koma ba. Kai ne Yusuf? Ya ce wallahi ne ne Yusuf. Ya ba shi labari. To shi ne ya ce eh ya zan yi ya riƙe ka, ba za a koma ba. Ya ce oho, da yadda da yan uwan ka ce kai ka san yadda za ka yi da su. Ya ce to yanzu zan yi dabara, dabara zan yi yadda zan riƙe ka. Al'adan mutanen annabi Yaqubu alaihi salam, in aka kama ɓarawo.
To shi ɓarawon ba yanke masa hannu ba irin shari'a musulunci ba ne, za a mai da shi bawa ga wanda ya sata mashi abu, sai riƙe shi ya ta mashi bauta. Amma a mutanen Misra kuma inda shi Annabi Yusufu yake mulki, a'a, za a dake shi ne gwargwadon kuɗin a sashi kurkuku. To sai ya ce bari abin da za a yi kawai, idan na shirya muku kaya zan sa wani kaya a cikin ka, sai kun tafi in ce kai ɓarawo ne. To shi ne falamma dakhalu ala Yusufa, da suka shiga ɗan Yusufa, awa ilaihi akahu, ya taro dan uwansa. Qala, ya ce inni ana akhuka, ni ne dan uwanka, fala tafta iskar ka bakin ciki mai ma kanu yaf'amaluna, abin da suke aikata mana min alhasad lana, don hasada ya ja mana wannan. Wa amarahu, ya ce to Allah tukbirahu, karfa ka ba su labari. Wa tawada ma'ahu, suka daidaita tare da shi ala annahu sai hatalu, tun da ka ce ba za ka tafi sai na yi wani dabara ala an yi biqiya ko wannan da shi inda hu gare shi, wato dalilin da zai sa zauna zuwa gare su.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه، جعل السقاية في رحل أخيه، ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟ قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Falamma jahazahum, yayin da ya shirya su bi jihazihim na kayan su, ja'ala siqayata, sai aka sanya sa'i na zinari murassa'un bil jawhar, wanda aka mammanna masa jawhari wanda sarkin ke awo, fi rahali ahihi, a cikin raƙumin dan uwansa Bilyamin. Aka ce ku sauka lafiya, sun tafi. Bayan sun fita sun ma'azana mu'azzinu, sun bata sun kama hanya, sai mai shele shele na damu nadin ba da an fi salihin, bayan sun fita an majalisi a majalisan Yusuf, sai aka bi su ayyatu hal'ir, ya ku waɗannan ayari su 11 ɗayan nan, innakum lasadiquna, ku barayi. Sabon magana. Kalu, suka ce mu ya'yan annabawa barayi? Fa aqbalu alaihi, suka fuskanto alaihi, ma za me kuka rasa, me kuka rasa kuke kira mu barayi? Ma za ta dunahu? Qalu, suka ce a'a, ba wani magana ne na matsala ba, nafqidu suwa almaliki, sa'in da sarki yake awo muka rasa, kuma ba wani abu ba ma ba za a muku komai ba. Wani man ja'a bihi hamilun, in wani ya san ya ɗauka to ya kawo kawai, ba wai kama shi za a yi ba, za a kara mashi raƙumi ɗaya ma kyauta mina ɗa'ami, wa ana bihi zai iya ya ce ni zan lamunce za a baka. Ƙalu, suka ce tallahi tallahi, mamakin Allah, lakin ta khusu ta bismillahi idza ta'ajjabta, ana rantsuwa da wallahi billahi tallahi. To in ka ji an ce tallahi akwai mamaki, tallahi mamakin Allah, wai yau mu ne za a ce mu barayi, tallahi. Laqad alimtum, ku kun san ma jina li nafsi, da ba mu zo don mu yi banna fil ardi a cikin ƙasa ba, wa ma kunna sariqina, kun ga alaman barayi tare da mu, ba barayi ba ne, ma sarkana kaddu. Qalu ayil muwazzin. To alhamdulillah.
Allah shi wata wannan yana tambaya ne. Shi ne malam da gonar shi, to sai ga malam ana ɗan ɗauke-ɗauke, sai ne ya ɗan dabar da abin da aka malam, sai shi daga gari aka ga mutum ya mutu a gonar, sai aka ce shi ya kashe shi. To malam ta tabbata shi ya kashe shi?
To waye gani? Ai shi kisan kai yana da wuya, wa ya kashe shi, abin ya ce ya kashe shi ko wani hadarin ya same shi da sauransu. Sai dai shi in ya san ya sa abin kisa ne kuma a ga alaman ci, to shi kenan, amma ba su da wani hujja da za su ce shi ya kashe shi, don kisan kai sai an samu dalili, an samu hujja. Da an gani ya bashi ya ci ne, ko kuwa Allah ya karɓi ran shi a nan, shi kenan an yi asara.
Allah subhanahu wa ta'ala, wannan al'umma ne na wasu abin suke so malam ya jawo hankali. Idan sun zo za su shiga musulunci, malam sai a ce bayan a kalmar shahada wannan guda biyar, sai ka faɗi aƙida, sannan kuma ka kawo abin da za a
A kawo ragon suna ko? Malam na son shi daɗi kenan. To shi musulunci idan mutum ya zo zai shiga musulunci ba a jinkirtawa, abinda ake bashi kalmar shahada kawai ake bashi.
A gaya mashi sharuɗan musulunci da abin da tauhidi yake nufi. Allah ɗaya ne. In ma yana wani addini kamar inda suke ce Allah ɗa, Isa yana da ɗa, to za a gaya mashi ya canza wannan tunani nasa. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Allah bai da ɗa, bawan Allah ne. Abin da ake bashi kenan. In ya faɗi wannan kalma guda ɗaya tak ya kulla a zuciya, da shi da dukkan musulmi ya zama iri ɗaya. Babu wani wanda za a ce a bashi wani aƙida ne. Aƙidan musulunci guda ɗaya ne, ba wata aƙida banda tauhidi, ba aƙidan wani tauhidi. Duk wani musulmi la ilaha illallah shine aƙidansa, ma'ana ba abin bautawa da haƙƙin bauta sai Allah. Allah ɗaya ne, bai haihu ba, ba a haife shi ba. To wace aƙida kuma ake so ya samu? Ba wani aƙida da ke so ya samu. Ya in kana sai dai ya ce fahimta ko wannan yana ɗariƙa, wannan yana shi'a, wannan yana menene da sauransu. To da mai ɗariƙa da mai shi'a duk ba la ilaha illallah suke faɗa ba. La in ka zo musulunta a shi'a la ilaha illallah za su ce maka, in ka zo a ɗariƙa la ilaha illallah za su ce maka, in ka zo a izala la ilaha illallah. To me kuma wani aƙida ya kulla a zuciyar shi ne? Wannan kenan. Maganan kuɗin rago ko ya kawo wani abu, babu shi, babu shi. Shi ne aka yi mai suna tuntuni, ya kila ma ya balaga, yanzu ne za ka mai suna? A'a, ai ku taimake shi ka shiga musulunci. Ba abin maimakon ma a karɓi nashi, akan taimake shi ne don yakan gamu da matsala wajen yan uwansa, ba wai a ce ya kawo kuɗin rago da sauransu ba. Ba ma shi kan shi ragon sunan ma ai sunna ne. In ka haifi dan baka da kuɗin rago, wa ce ka je kai bashi?
Alhamdulillah.
To in ya je inda yake dariƙa, ibada ne, istighfari ne da salati da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Idan ka ji za a baka sharaɗi, ba a bari, ba a shiga alkhairi a bari, ba a haɗa da wani saboda kishin gidan waliyai, kar ka je gidan wani kana bara kana gidan shi. Ba a bari, ba a haɗawa da wani saboda mai magani yakan ce a sha nashi a ga fa'ida, in an haɗa da wani za a gurɓata lamari. Amma dukkan waliyai gaskiya ne, dukkan salihai bayan Allah ne. Sadaka in ka yarda da wannan an baka. Na gama. اللهم ثبتنا على هدي غيرك.
Fatiha da salatul fatiha.
اللهم ضمنا فإنك بنا بصير ولا تعذبنا ودبرنا فإنا لا نحسن، خذ بأيدينا ودلنا بك ولا حول ولا قوة.
Kwana a suratul Yusuf, sura ta 38, za mu tashi a sura ta aya jama'a gabar za sura ta aya ta 38, za mu tashi a na 39, inda shi Malam Sani Ali ke karatu tafsiri yayin da Allah rama ke tabbaci. Akan Allah, bismillah.